Istimna'in nan da ya malam, na yi na yi in hana kaina kai, kuma na ƙarfafi zuciyana a kai in daina. To amma duk sanda na ga wata ta gilma, haba, shikenan kuma malam magana ta ɓaci. Malam, ko kuma idan ina kallon TikTok haka, sai na ga wata ta saki, barin a kalma ta Idris, sai wani ga wata ta saki barandarta, to shikenan kuma sai hankali na ya tashi, wanda hakan zai jawo ga dole sai na aikata wannan istimna'in. Malam, to menene mafita? Wannan tambayoyi ne da aka dinga yi, na taƙaice su a wannan kalmomi da na yi amfani da su. A shi wanda yake fama da irin wannan matsala, to abin da ya kamata ya yi wajen suppressing ɗin sha'awar tasa domin baya so ya aikata masturbation, to sai ya samu ruwan sanyi, ruwan sanyi sai ya sha. To in Allah ya taimake shi zai iya cooling. Idan mutum kuma yana da khal tuffah, vinegar kenan, to zai iya samun shi, shi ma ya sha. Adadin da za a iya shan vinegar ɗin, in aka samu cokali ɗaya za a iya sawa a cikin ruwan sanyi sai a sha. To insha Allah mutum ya amfani da wannan, sha'awar shi za ta yi suppressing, zai samu sauƙi, ba lallai ya faɗa zuwa ga istimna'i ba. Ala hal dai, ga duk wanda bai guji aikata istimna'i ba kuma yana yawan yin shi akai akai akai, to akwai illoli da yake haifarwa. Mun riga mun yi bayanin ba'alinsu, kamar kankancewan gaba, kamar saurin kawowa, kamar faɗuwan gaba, kamar yawan mantuwa, ciwon baya da sauran matsaloli da yawa. So shi ga wanda ya kai ga haka, insha Allah idan mutum yana Kaduna zai iya garzayowa zuwa ofis ɗinmu da ke cikin garin Kaduna, ya zo ya samu full package da muke bayarwa wajen treatment ɗin wa'innan matsalolin. Idan kuma mutum ba a Kaduna yake ba ko yana wata ƙasa ta daban wadda ba a Najeriya yake ba, to insha Allah zai iya tuntuɓar mu shi ma ko a WhatsApp ko a call. Insha Allah duk inda mutum yake za mu aika masa da maganin sa insha Allah. Na har kullum Dr. Mika Alhassan Dan Baiwa, shugaban cibiyar Mika San Traditional Medicines and Clinics. Barka da sallah, ina ma kowa fatan alkhairi.